Mutum yana son mace da aure ya mata daddaɗan zance har ta yadda da shi ta aure shi. Ba dai yaudarar ta yi ba, kawai ya iya surutu. Ita ko mace ga ka'idar ta so take a burge ta, dan ita ma alif din farko a cikin soyayya a wurin mace shine burgewa. Daga lokacin da ta ce kai wane ya burge ni, to in an jima za ta ce kai ina son wane, magana ta riga ta kare. Daga burgewa sai so. To wani zai burge ta ne wajen iya sa kaya, wani zai burge ta ne wajen iya ado, wani zai burge ta ne wajen surutu. Galibi dai abin da aka fi farauto zuciyar mace da shi shine surutu da magana. To sai dai a nan gurin idan mutum zai zo ya ƙarya, yayo aran mota, yayo aran agogo, yayo aran takalmi, ya zo cikin farin wata kar a gane sosai. To kaga wannan ƙarya ce da in an aure shi za a zo a gane me ake ciki. Amma idan mutum ya zo a yadda yake ba tare da yayi wata kwaskwarima da yawa ba, kawai dai magana da iya tsara zance, to sai ya burge ta da wannan. Wannan ai ya halatta ko bai halatta ba? Ana nufin dai magana da ya ce zai yi ta yana son ya aure ta, ba ya magana sai tana son ya fasikanci da ita ba. Magana zai yi tsakanin shi da Ubangiji so yake aure ta, ba ya so yake yaudare ta ba kawai a yi so dan so. So dan aure. Ba a yin so dan so. Dai idan kai so dan so, ma'ana har yanzu kana wuri ɗaya kenan. So mara manufa kenan. Ina son ki saboda me? Saboda ina son ki. A'a, wannan ya zama shirme kenan. Baka ƙara cira ko ina ba, kuma ba haka ba. Amma ina son ki saboda me? Saboda in aure ki. Wannan shine so mai manufa. Amma yan samari galibi suna yin so dan so, wannan kuma baya da manufa. Alaikum salam.